ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 26 ga watan tara, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin suratu Saba, amma aya dai aya ta 28 za a tashi zuwa illa masha Allah ko ila masha Allah. Ya an ce idan ka auna tsakanin wannan yana kira zuwa ga Allah ba dare ba rana da duk abin da Allah ya bashi. In ka duba akwai bambanci, kuma za ka ga babu azzalumi irin mushriki. 300. Eh, to a ina ne ka samu wannan kai kuma? Eh, la tus'aluna an ajramina ko mai a ciki ka samu tariqul insaf ko? Na yi na gan shi kuma Allah wa taimake. Can da aka ce falyakunil maqsudu minna wa minkum, ku abokan gaba da mu da muke gaba da ku, ku ba maƙiyan mu, mu ma maƙiyan ku. Ai kaga nan akwai wa minkum talabal haqa'iqi, neman gaskiya. Ya zama duk fafutukar da kuke yi tsakaninku da Allah ya zama gaskiya kuke nema. Mu ma mu kasance duk abin da muke yi muna so ne mu ga gaskiya ta tabbata. Kaga in an yi haka ba mai tsayawa yadda a yi haka sai wanda ya san ya taka gaskiya. Da gani shine mai gaskiya. Wasu luka tariqil insafi wa da'u ma kunna na'malu, ku ƙyale abin da muke aikatawa. Wannan ya duba muna da kaza, muna da kaza, kuma ku duba muna da kaza, muna da kaza, wannan ba shi zai fidda mu ba. Mai gaskiya ciki. Wa ma arsalnaka ya Rasulullahi illa kafatan linnasi. Ba mu aiko ka ba ya Rasulullahi zuwa wata ƙabila ko wani gari ko wata jama'a ko wani ainihin abin.
Wajen su ba hali su wane ne su yi su na su wane da duka yan tsaki ne. Addinin musulunci shi ne addini, kuma tsarin musulunci shi ne tsari. Illa a tsaya mana a yi masa karatu ne ban ƙwarya. Da bakin shari'i ko ya mutu ai ya rubuta mana ya bar mutuwa. Zo a zauna ya nuna mutane duk tsari da ake da su a duniya da za a ɗauko tsarin gurguzu a aji, a ɗauko tsarin demokaradiyya a aji, a ɗauko tsarin musulunci a aji. A ga in wannan tsarin na musulunci bai narkar da wayannan. Da baki ba a ɗauki makami ba. A yi magana dalla dalla, filla filla. Zaman nawa aka yi da shi a duniya? A gida da yawa. To don haka addinin musulunci shi ne addini. Kuma arsalnaka ya rasulullahi illa kafatan linnas. Me sifan aikinka? Bashiran. Yana albishiri da duk wanda ga duk waɗanda suka yi wa Allah da albishirinsu. Sun yi sa'an zuwa duniya kuma sun yi sa'an komawa lahira. Ba dole. Wa nadiran da gargaɗi. Wanda fa bai bi ba akwai hadari a gabansa. Saboda duk wanda ya ƙi ji to fa ba zai ƙi gari ba. Abubuwa za su kwaɓe dukkan mu tarkatu mu gama abin da muke, a ƙarshe za a tara ma gaban Allah ne. Yawmal hashari, ranar tashin kiyama nan za a zauna Allah ya yi hukunci akan bayinsa. Ka duba da yadda halittu ta ga zama nashi ne kaf, ba mai daidai da ƙwayar zarra a mulki. To babu wani abu da aka yi aka haɗu Allah ya nemi taimako aka haɗa aka yi shi da wuri. Babu wani wanda ainihin ya nemi taimako aka yi aka yi. To ina mutum yake da haƙi? Ina na Aristo? Ina na Plato? Ina jama'an shi? Duk babu. Duk abin da gani nan na Allah ne. Matsala ta sanar da saura guda ɗaya. Ita ce ceto alfarma. To alfarma Allah ya riƙe ta hannun shi. Ba mai ceto sai shi, sai wanda ya ba izini. Su koyin nan kuma kabare ba su ba. Muddin duk wanda ya kama wani Allah, wallahi ka gama taɓewa. Kada ka bari ka mutu a halin da kake ciki. An riga an faɗa maka, an maka bisharan wanda ya bi dukkan inda aka je, duk abin da ka gani a sama da ƙasa na Allah ne. Ka dawo naka duk abin da kake da shi na Allah ne. Gina wannan da kake kare idonka da ita, Allah ne halitta maka maganin ido. Da za ta fita da ba za ka ji da daɗi ba, ƙarshen ta sai dai baka rabuwa da tawo. Kullum ruwa na zuba, kaza ya faɗa, wanne ne ya faɗa, duk an je an dawo ba gira ne, kuma ba a dasawa. Ko an dasa ta gayu ce, ba ta aikin wannan. Naziran gargaɗi ga wanda a faji tsoron kaɗuwa da Allah. Mutum ya kiyayi saduwarsa da Allah. Wannan ya tsaya naziran. Ba dole. Sai dai fa ka sani wanda ya da'a yana da sakayya mai kyau. Wanda ya taurin kai babu shakka ina da ladabi da za a yi masa mai muni. Amma a nan duniya ci gaba da zama kawai. Faman sha'a falyu'min, faman sha'a falyakfur. Dan kaga dama magana nan ana gama aka koma gefe kace ƙarya ne, ba komai. Yana jinka, yana kallon ka. Kuma za a haɗu. Shi ya zama shaida, mala'iku sun rubuta. Har abin da ke cikin zuciyarka mala'iku sun rubuta. An ba su rubuta ba, ba su san wannan ba, amma Allah ya san shi. Walakin na aksara nasi la ya'lamu. Sai dai mafi yawan mutane ba su da sanin wannan. Kowa zaune yake yana ta canke-cankensa, ina ta yin abin da iga dama. Bai san komai akai bai, ya fito ka ji mutum yana magana akan musulunci, in an je an dawo komai bai sani ba. Wa yaquluna, sai suke cewa wa annabi sallallahu alaihi wa sallama, mata hadha alwa'd? Kaga hadha istihza'u. To alƙawalin wannan alƙawalin da aka yi mana za mu haɗu yaushe ne? Ita dai alƙiyama yaushe za a yi? Manji.
Za a mutu a tashi, to yaushe ne za a zo a tashi nan? Sai ikon Allah, mata hadal wa'du in kuntum sadiqina, in gaskiya kuke yi manzoni. Qul lakum mi'adu yawmin. Qul lakum mi'adu, ka faɗa masa kuna da alƙawarin da aka yi muku na wuni. Kuna da wani wuni da aka yi muku alƙawarinsa. Allah zai haɗu da ku, zai zauna da ku a wuni. Miqdaruhu 50,000 sana. Wanda wuni akwai tashin hankali. Yawmun tawil. Wasu su kira shi yawmu kaza, a kira shi sunaye dai ga su nan ba su da iyaka. A ce ranan tsayuwa, ranan tsawa, ranan wa, dukka wannan asma'un ta ne. Akwai ranar da za kuna da wannan ranar, Allah ya muku alƙawari zai cika muku. Eh, lakum mi'adu yawmin. Kuna da alƙawari da aka yi da ku na wani wuni. La tasta'khiruna anhu. Ba ku iya jinkirta daga wani. A ce misalin ainihin wurin a ɗaga shi, ba a ɗaga sa'a wala tastaqdimuna, kuma ba za ku gabatar da shi da sa'a ba. Ma'ana lokaci bai yi ba a yi, ko kuma lokacin ya yi a ɗaga, ba ɗagawa. Magana alƙawalin Allah. Ranar tana yi zuwa ranar zuwa awan zuwa minti lahaza kwatsam ita ce kawai za ta bayyana. Babu jinkiri, babu gabata kafin. Kai, muna cikin hadari. Duk da ma mun riga mun gama gani, ai ko rayuwar mu Allah ya tsora mu rayuwa kan haka, tunda baka san yaushe zaka mutu. Ba mamaki shigowar ka nan masallacin na ƙara kana ta kawo ka. Kila yau gaba ɗaya wata ƙaddara ta zo mu yi irin wata mutuwa a nan wurin ɗin. Sai dai duniya su yi ta bayani ko muna can. Ƙarshe ƙara kwana ta kawo ka. Nan wani zai murmushe ko ya faɗo da mu, Allah shi ya san yadda zai. To ka ku kenan kyanta zuciyarka a wanke. Ka yi sallama da gida, alheri ya kawo ka. Kuma ka zo ne in akwai amfani ka amfana. In baka samu abun amfani ya ce ba komai, baka yi asarar lokaci ba, kana da manufa, kana da ladan niyya. In kuma Allah ya sa ka samu abin da ake amfana, shi kenan sai ka riƙe ka je ka yi amfani da abinka. Zuciyarka wanke take, Allah ya san zuciyarka. To dai wannan su ne ayoyi guda uku. Ga yadda malam ya masu bayani. Aya ta 30 a 28. Yukhbiru ta'ala annahu ma arsala rasulahu sallallahu alaihi wa sallama illa liyubashshira jami'an nas bi thawabillah. Allah ta'ala bai aiko manzonsa ba face domin yi bishara jami'an nasi wa gaba ɗayan ɗan adam, maza da mata, hadda ya juju, bi thawabillah. Wa yukhbirahum, ya ba su labari manzon nan. A san kuma manzon bai gata zama ba. Ka duba lokacin da aka ce ya ayyuhal muddathir qum fa anzir, yana qiyamul laili, yana kaza, yana aikace aikace, har kafafuwa suka kumbura. Matarsa ta zauna tana kuka a ina sallah, yana ce ne ba za ka huta ba, gashi kaza gashi kaza. Shi ya Aisha ina na ga ta zama. Ai hoto ya kare. Ya Ahlus sunna, yau ina kuka samu huce huce? A tara Ramadan din kwangi ake masa, ana cikin yin sai a zafi. Mun tafi umra, mun tafi umra. Yanzu ka kama hanya ka tafi umra, irin wayannan mutane suna zaune suna jiran da za ka gaya masu. Sun ba da rayuwarsu, sun ba da menene da su, sun yadda mu ba mu iya ba, kai ka iya, ga mu zaune kusa da kai, koya mana wa'annan yan kwanukan mu yi amfani da su. Ka kama hanya ka tafi umra, ka kama hanya ka tafi itikafi. To wayannan mutanen ba sun yadda da abin da ka faɗi, suna son su ji wasu abubuwa, sun yadda ba ka iya karantar da su gaba ɗan addinin musulunci, amma suna son yan wa'annan kwanuka. Har wasu ma sun tare a cikin masallacin su suna neman su samu karuwan wani abu da ka zo da shi. Ko ka kama hanya ka tafi, kana ga ko Allah zai ƙyale ka? In an ce ka samu hujjoji akan haka, ina za ka je ka samu su? Ai ka gaji, an yi karatu kwana kaza, an yi na awa kaza, da irin wannan karatun annabi dinga yi zai zo ya same mu? Ba da lokacin ko yaushe komai tsakar dare ana iya kirawo shi, ko menene, hatta bacci sai an masa bashi farauta tukuna, an ce kai ya annabi zai bacci lokaci kaza, shi karan kansa ya ce wa zai gadi na Ina son na yau na ji garin akwai bai bin ba garin, amma dai na buƙatar bayi daga cikin bayin Allah su yi gadi na. Waye zai yi? Ina son in gan shi da ido. Ba za ka yadda ka ce ka je ka yi kwanciyar ka ba kobe ai muna, a'a. Muna nan daban, ina nan daban. Eh? Kalma ma daban ne, daban ne. Yanzu kaga in igala ce baka ina nan, muna nan, kai da waye tare da Isa ko za ka iya kai kaɗai? A kai za ka iya. Ba ta kai can ba, ba wanda ba za a iya saba ne ba, wannan za a iya saba. Ina so dai kusan cewar idan ka ce aka ce za a yi gadin ka, ya kamata ka za ka ga waye mai gadin naka. Waye mai gadin naka? Gani rana ɗaya zai wadatar ko sai ka san shi kwana da kwanaki? Ya kamata ka san shi kwana da kwanaki, wata da watanni, shekara da shekaru ma. An yi aran gama kaza, wani kaza ya yi ƙoƙari. An yi karan batta a kaza, wani kaza ya yi ƙoƙari. Yau hankali na ba kwance yake ba, sai na ga dawa ne. Kai za ka je gida ko kana nan? Ce a ina nan. Yi baccin ka. Ce shi kenan, sai kai kwanciyar ka, hankalin ka kwance. Wannan in ka ga wani abu ya tsallako ya same ka, kaddara ce, ko ka gudu za ta cimma. Amma haka kawai ka zo ka ga mutane a wa'annan kayan ku riƙe jama'a, ku riƙe kayan. Dole sai ka san wa ke dab da kai. To annabi ma haka ne. Za a yi bacci ce to shi kenan. Ka dubi ba Sa'ad bin Abi Waqqas ne ba, lokacin kawai ke yana jin gari yayi dugu dugu dugu, kafin ya rufe baki sai ije ana karafkiya da makami makamaci. Kai, wai wannan mai gangancin nan? Aka ce wane ne? Kawu ne. A kawu ne. Ya aka yi shi? Na ji yau zan zo in yi gadin ka ne kawai. Sai ko dama yanzu nake neman mai gadi. Su kawo na gadi a gari ga lahiya lau. Su kawo kawun annabi fa ba kowane kawun ba. Eh, suka asa me Sa'ad bin Abi Waqqas al-Asad fi barasilihi. Yana zaune sai ka ɗauka ba komai, amma komai na tare da shi. Sai ta ɓaci tuko. Bai ji labari su Sa'adu na nan a kewaye a masallaci, ana nan a anguwan, ai lafiya lafiya yau. Yamma ko tara ma mai ka taɓa kasan ma wannan daga ina yake buga wannan, ka kalle shi da fiska ma. Sai wata rana wasu abokai na sun zo ziyarta ta. To su ma suna kwaikwayon mai bakin kwat ɗin nan da bakan gilashi. Ya zai sa hannunsa ɗaya akan baya. Abba muka zauna muka zauna ana mitin ya na gani haka. Yana yarwa da layi. Mai tsaron ka ina bacci. Ka gane nuri kan kwanciyar ka nan wurin ba wata matsala. In dai nan ne kinkino na yi ma alkawari. Nemi wuri ka kwanciyar ka kai bacci ka ba abin da zai same ka. Insha Allah. Gaskiya ne. Wallahi insha Allah. Ba abin da ya sani na ba abin da ya same kan Allah zai baccin ka. Kai kuma ka kwantar da hankalinka, wannan bai iya kare ka. Yana tsaye kanka yana gingidi. Kuma zaɓo shi aka yi na musamman ne, idonsa ba a iya gani, saboda in an ga idonsa ƙarshen ta ka ga mai ciki ta zo da ciki. Saboda tashin hankali kawai ya yi jajawo. Dole idonsa kansa sai da gilas. Ba za a iya ganin idonsa ba haka. In ka ga idon ido gaban ka sai a faɗi. Wannan dai ba shi ne ba. Ƙolo ƙolo. Yukhbiruhum bil a'malil mujibati lidhalika. Ya ba su labarin ayyukan da suke wajabtar da wannan. Ma'ana wannan bishara ɗin sabon ladan. Tunda ba an ce ya ba su labarin da za a biya su yi aiki abin su samu lada ba. To me za a yi a samu lada? Ba za a ce haka kawai za a samu lada ba. Itikafi ka zo yi. To yanzu me za ka yi ka samu lada itikafi ka? In fa baka mai da hankali ba shi me kake? Saukakka nawa? Yau kwana nawa masu 10? Shida? To ka yi sauka 12 da rana. Ka haɗa ka da daddare ka haƙura ana bata ma lokaci. Nafila raka nawa kai da rana in baka haddace Qur'ani ai ba kowa ya haddace Qur'ani ba. To nafila raka nawa kai? Salati ga manzon Allah dubu nawa kai? Dubu nawa kika yi jatuwa mai salati ga manzon Allah?
Irin wannan in taɓa ce, maimakon kin yi Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, an biya mai kin riƙe wannan. Nemi sharri ki dinga kirgawa. Ba haram bai wannan, sai dai zama karuni. To amma a wurin ki saboda mantuwa kana ciki maka rasa bai kake. Zai taimaka ma ya ce to jiya na yi guda 100, yau sai na yi 150. Da baka ƙirga na jiya ba, yau ba za ka nemi 150 ba. Amma da ka ƙirga ka ga ka tsaya a 100 jiya, to yau ka ce yau kuma in lalace a 100 in baro gida. Bari ga yau wannan irin ƙari zan yi. Kai kenta 200. A ashe na asarar lokuta da a gida. Ka sake dagewa, ka sake dagewa. In an ce shi ne za ka ga ai mai tasbihi in yana salati ga nan kace masa assalamu alaikum, ina kwana hajiya, sai kai baka ka. Ka zauna gari banza. In za ka wuce ka wuce. In wanda baka kama waje. Za ka ci ina kwana ne? An tashi lafiya? Abun buɗe bakin ki ne na yamma na kama ke je. Shi kenan ki zauna ki harɗe ki ci gaba da magana ki. Allah ya taimake ki ki cika a haka. Jatuba. Da an ci riba. Amma ‘yan gulma na zo ne in ga jikin Allah sarki kin faɗa ma baɗin ka miki mace magana banza. Ni jikina bai faɗa ba, ina bautan Ubangiji na ne. Daɗa samun lafiya ma nake, daɗa jin daɗi nake, ƙwaƙwalwata ta yi min wasai da ina samun damuwa, amma yanzu tun da na fara wannan abin jikina daɗa wasai nake daɗa ci. Wa yanzirahum, yi musu gargaɗin iqaballahi. Wa yukhbirahum, shi dai manzon ya ba su labari bil a'malil mujibati, ayyuka masu mujibati lahu, masu sama masa ainihin abun da zai zama alheri a gare shi. Walaysa laka min al'amri shay. Amma aljanna wancan uquba nake magana, ko kada ta da magana ta zama ba ko bari a dan koma daga ba. Wa yukhbirahum, kun gan shi, bil a'malil mujibati lidhalika. Kaga nan na ladan kenan. Abunda ayyukan da za a ya samu ladan ba shine ma itikafi fisge ne ba. Wa yanzirahum, yayi musu gargaɗi iqaballahi. Wa yukhbirahum, ya ba su labarin bil a'malil mujibati lahu, ayyukan da suke kawo uquba. Ayyukan da ke kawo lada, ke kawo samu, ke samun tsira, ya ba su labarin su. Su riƙe su ci gaba da aikatawa. Ayyukan da ke jefa su ga halaka, ya ba su labarin su, wannan ke kai mutum ga halaka, su ne ya saci wa'annan ayyukan. Kaga ƙarshe sai su samu tsallakewa, ba su da wata matsala a gaban su. Wannan shine aikin annabi. Ai wannan kada ya isa mu so annabin nan. Wannan annabi na son mu. Wannan annabi ya sauke amana a kanmu. Don ya faɗi, ya faɗi, ya faɗi, ya maimaita, ya sake, ya yi kuka a kanmu. Falaisa laka min al'amri shay'un. Laisa laka shay'un, baka da wani abu na al'amari. Sauran samun wannan kuma na ga Allah. Allah dai zai ba wanda ya cancanta. Allah shi ya san wanda ya cancanta, tunda aiki ne aka zo aka siffata, wanda ya yi yana da, wanda ya ƙi yana da. Wa kullu maqtaraha alayka ahlul takdhibi, duk abin da masu ƙaryatawa ke baka shawara. Wannan ke nuna maka mu'uzamin mutanen da suke baka shawara na banza ne. Ƙilla ne da wuya ka samu mai baka shawara 100 ka samu ɗaya na kirki. To ya za ka gano shi a cikinsu? Sai dai dole ka tafi ka san abin, ka yi amfani da basirarka. Wa kullu maqtaraha alayka, duk mai baka wani shawara, ahlul takdhibi, masu ƙaryatawa, wal inadi, da bushewar zuciya. Sallah fa kake wani ce ta yi tsanani, kana azabtar da jikinka. To da jikinka nake sallah ko da tawan da nawa jiki? Jikina ne nake sallah da shi, to sai ka banni. Kai jikin ka je ka kwanta ka huta, ni ko ka banni in yi. Saboda na ga annabi ya yi har kafarsa ta kumbura.
Har matarsa take zaune a kusa shi tana kuka tana ce an maka gafara abin da ya gabata da abin da zai taso kake wahalar da jikin kaka. Yace ina son zama abdun shakur. To kai ka wuce abdun shakur din ne? Har kai ne kake bi masallatai masallatai ka ɗauki lasafi ka ɗauki kaza tarawihin da ake a kaza me ake da kaza ba lada. In dai kai kake ba da lada karke ladan ka ba masu. In kuma Allah ke ba da lada muna so. Mun ga ga irin yadda annabi yayi, mun ga ga irin yadda bayin Allah suka yi. Mun karanta ulul himma, ashabu ulul himma babban, mun karanta lirrijali, mun karanta lin nisa'i, duk mun ga ba wannan hanyar muka ɗauko ba, sai dai in za mu ɗauke ta mu ɗauke ta yanzu. Falaisa min wadhifatika, bai daga cikin aikinka, innama zalika biyadillahi ta'ala, shiryatarwa bin shirya. Walakinna akthara nasi la ya'lamu. Haka ake zaune, kuma ba su shirya ma za su sanin ba, illa man rahimahumullah. Ai laysa lahum ilmun sahihun, ba su da wani ingantaccen ilimi, bal imma juhalu wa imma jahilai ne, aw mu'aniduna, ko kangararru. Na ga ikon Allah, wai sai in za a yi ma karatun Qur'ani sai a yi maka irin wanda kake so. Wanda kake so sai ka buɗe masallacin ka je ka dinga irin naka wanda kake so. Amma karatun Qur'ani ana yi ne yadda Allah ya tsara, yadda manzon Allah ya kawo, da yadda magabata suka fahimci yadda ake karatun. Su ko na magabata sai an tattara maganganun su gaba ɗaya. Da bakin mutumin nan, shi ma da wannan Ramadana, mutumin nan yaron nan ba zan manta shi ba, amma ni dai na gafarta masa. Nace Imamu Shafi'i na saukar Qur'ani sau 60. Gashi gashi ga tarihi, ga wane ne ga wane ne ga wane ne, sai da bari wai ya dakata shi zo ya same ni, Allah ya gafarta masa. Gaci Imamu Shafi'i, wai ma ni nace saboda wulakanci. Ka ce Imamu Shafi'i na sauka 60 a Ramadana. Yana ce amma dai baka yi adalci ba. Na ce ko an ce na karanta maka wurin. To ni da ya ba kafin ka ce assalamu alaikum ka ji abin da nake gaya maka. Sai oh ba yi ne. Kabis ne ko? Eh. Eh? Oh, masu ruwa. Sami yau. Sai ji kamar abin nan. Ce min, ya ce, gashi kansa ko hula babu. Hulan nan kayan da isa ba kayan mutunci a ciki, babu alaman kayan addini tare da shi. Kansa ba hula. Ya ce to ai akwai wani hadisi a cikin Riyadu Salihina ya ce wanda ya sauke sau uku a kwana, ya sauke Qur'ani a kwana uku bai yi kaza ba bai kaza. Na ce ikon Allah. Ka san menene tsakanin Imamun Nawawi da Shafi'i? Na son ka faɗa. Kenkeso buzuzu ya zama ustazu. Yana halattawa yana haramtawa. Imamu Nawawi ɗalibin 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 masu goyon bayan Imamu Shafi'i ne. Ta wuce iyaka. To shi ne aka zo ana ce masa dinga yi aƙalla kaza, dinga yi aƙalla kaza. Ai kaga ba babin ka'ida ne ba wanda ya tsallake wannan bai kaza ba. Kwata kwata ba babin da ake sa ka'ida ma da shi ne ba. Hadisi. Kuma ka nemi hadisin, ka nemi sun Fathul Bari wanda suka yi sharhi akan hadisin, zaka ga sharhi. Yau abin da yasa muke cuta, ka ɗauki gayan hadisi, matanin hadisi, sai ka ɗauka kai ba larabci ya ishe ka ba, ba nahawun ya ishe ka ba, ba balagar ta ishe ka ba, lugar ma ba ta ishe ka ba. Karatun intanet ka zauna kana cin gyara wa irin waɗannan manya-manyan malamai. Ce bal imma juhalu aw mu'aniduna lam ya'malu bi ilmihim, mu'anidai ba su yi aiki da ilimin su ba. Fa ka'annahum kai ka ce su la ilma lahu. Wa man adima ilmihi ja'alahu adama al-ijabati ko ijabati lima qtarahuhu ala rasuli mujiban li raddihi. Zan koma baya.
Bal imma juhalu aw mu'aniduna lam ya'malu bi ilmihim. Kaga fasila magana fili take. Fa ka'annahum, su dai wa'ancan din kenan, la ilma lahum gaba ɗaya. Wa man adima ilma, wa min adami ilmihim, min adami ilmihim, daga cikin rashin ilimin su, ja'aluhum adamal ijabati, sanyawan su rashin amsa lima qatarahu, ba su cancanci a amsa shawaran da suka kawo ba. Saboda ka ɗauki shawaran wanda bai da ilimi. Yanzu za ka ɗauki shawaran in ba ka shawara jirgin saman da ya kamata ka sayo. Adamun ko ce kusan gade. Ce baka an ka tashi sayan jirgin sama akwai wani mai fari-fari mai farin hayaki. A ina kai ka je ka gano jirgin sama a garkuwa na yi ne? Ce ka ba da man baka shawaran ka sai jirgin sama. Dole za ka nemi, in kana son ka sai jirgin sama, ka samu wanda ya san jirgin sama can ka neme su. Kamfani kaza wane ne kaza, shi ma ka bi a hankali har Allah ya kai ka wurin wanda za ka samu jirgin sama da za ka saya mai kyau. Amma ba shawara na ba, sai dai kana iya tambayan zan yi fatauci da jirgin sama ya halatta? Ce eh ya halatta. Sufuri za ka yi sufuri da jirgin sama, za ka yi sufuri da mota, za ka yi sufuri da kaza, har ma akwai fa'idodi yanzu ba su ne suke kai a zai abun nan ba. Ai wannan ja'izi ne, ya halatta. Kai iyayenka kuma taimako kake a irin wannan in aka nuna wulakanci ba sai ka je ka kwashe jama'a ba. Ya halatta, amma ba ni da baka shawaran jirgin saman da ka sayo ba. Ban iya baka shawara kan jirgin sama, amma za ka safara jirgin sama zan ce i ya halatta. Amma wannan ba su cancanci a amsa masu ba tunda ba su da sani. Wa min adami ilmihim ja'alahum adam al-ijabati, shine aka sanya rashin ba su amsa lima qatarahu da shawarar da suka kawo ala rasuli mujiban li raddi da'watihi. Aya ta 29. Fa mimma qatarahu, daga shawaran da suka kawo, isti'jaluhumul azaba, neman gaggauto da azaba. Ba su suka ba da fa'atina bi ma ta'iduna. Kai manzo ne, kai manzo to ka zo mana da abin da aka maka alƙawari. Har da gaya wa shi mala Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan min as-samai. In dai karantarwar Muhammadu ita ce karantarwa, to kai mana ruwan sama ba za mu bi shi ba. Mala an gama matsiyata yi. Gaba da gaba suka gaya masa haka. Cewa ba ma maganar zuwan azaba daga Allah, duniya kanta mutane ƴan uwanku za a sa su yi muku azaba. Suka ɗanɗana kuwa. Istijaluhum al'azaba alladhi anzarahum bihi. Faqala wa yaquluna mata hadha alwa'd. An ce za mana azaba to yaushe in kuntum sadiqin. Kai arne wannan ko rufe ido kuma kai annabi da haƙuri ake. A inda kake aiki aka ji aga maka na za ka ce me yi zafi na daina aiki. Na me za ka daina? Ashe kai ba bawan ne ba. Bawa ne an sa ka ne je kai kaza ko ka aikata abin ko ka mutu a wurin. Kawai shi kenan. Allah ya umarce ka ya tura ka aikata kaza ko abin ya aikato ko kuma ka mutu a wurin. Sai an aikata abu. Don ka tafi Allah zai kawo masu aikata shi. Wa hadha zulmun minhum. Wannan zalunci ne daga wa'annan kafirai ga annabawa. Fa ayyu mulazamati baina sidqihi, ina alaka tsakanin gaskiyarsa wa bainal ikhbari bi waqti wa wuqu'ihi. Shi ya ba da labari za a yi azaba, to in gaske ne yaushe za a yi, me alaka su da juna? A ranar da za a yi bai da alaka, maganar nan gaskiya ce ko ba gaskiya ce ba, ba su da alaka da juna. Wa hal hadha illa raddun lil haqqi, wannan ba wani abu ne ba illa ture gaskiya wa safahum fil aqli, da wauta a hankali. Alaysa an-nadhiru fi amrin min ahwali dunya law jaa qauman ya'lamuna sidqahu wa nushahu wa lahum aduwwun yantahizu al-fursata minhum wa ya'addu lahu faqala lahum taraktu aduwwakum qad sara yuridu ijtiyahakum واستئصالكم فلو قال بعضهم إن كنت صادقا Fa akhbirna bi ayyati sa'atin yasilu ilaina. Aka ga wannan ba zai yi ba. Ga maganan da Hausa. Wa hal hadha, wannan maganan tambayan su ina su ce a gaya musu ranan azaban inda gaske ne. Ko ba wani abu ne ba illa raddul lil haqqi, gaskiya ne. Wa safahum fil aqali, wannan haka yake. Alaysa nadhir, shi mai gargaɗi, fi amrin min ahwali duniya, a wani lamari daga halayen duniya. Law ja'a qauman, da zai zo ya samu mutane, ya alamuna sidqahu, sun san mutumin nan mai gaskiya ne. Wa nushahu, sun san ainihin neman su da alheri da yake yi. Mutumin din yana neman su da duk wani alheri. Walahum aduwwun, suna da maƙiya, yantahizul fursa, wannan maƙiyan suna neman sa'a a kansu, suna neman su samu shagalar su, su samu menene ɗin su minhum, wa ya'uddu lahum. Fa qala lahum, shi wannan bawan Allah sai yake ce musu, taraktu aduwakum, na baro maƙiyan nan naku fa a can, kada sara yuridu ishtiyahakum, sun zama suna son kawar da ku, rusa ku daga nan, wasu isalakum. Falau qala ba'dhum, cikin wa'annan da ake wa nasiha, da ɗayan su zai ce, in kunta sadiqan fa akhbirna bi ayyati sa'atin yasilu ilaina. Ya dace ai masa wannan tambaya? Ai muna da kwatankwacin yanzu, kawai misali inda ake zaune a dazuzzukan nan, a irin wayannan yan gidaje nan, gidaje ya wuce yan gidaje, wani wurin gari ne guda ma za ka ga an tada. Shikenan wani daga cikin kila irin maharba, ka san maharbi har yanzu suna yawo inda suke so, ciwon su je su abin da su je, in sun gansu mai kama tsuntsaye ne ku da shi. Shikenan ya je ya gansu a wani kwana suna tattare ana ta labari, yanzu sai mu shigo kaza gari kaza, ga irin yan sandunan su, ga irin mazajen su, ga irin menene ɗin su. Ya gama abun nan ɗinsa, ya ji labari tsaf, sai ya tako ya tako ya samu mutanen nan gari. Ce kuna da wasu mutane ne wanda kuke gaba da su? Ce eh, ran nan sun kawo mana hari, mun fatattake su, mun kashe mutum kaza. Yace to suna nan suna shiri, suna so za su yi muku irin wani mummunan kawo hari wannan karan ɗin. Tun daga ga yan gari kaza na ga suna ta sauka, yan gari kaza na ta saukowa, har daga ƙasar waje sun ɗebo, sukan ce haka sun sauka sun yi menene, mashuna mashuna mashuna, ni dai aƙalla na ƙirga 300. Shin wani ya tashi a cikin jama'a, in gaskiya kake ka gaya mana wace rana za su zo? Wanda yi musu wannan tambaya ma a ƙyale shi. Yace wannan duk yadda aka kila ma informa ne tare suke, to ba za su ƙara sau ba sai dai bayan an sun zo tukuna kama shi a kulle. Tun da menene kai duk yadda aka informa su. Sai kai malam mai labari ka faɗa mana yaushe za su zo, in ku ba haka ba ƙarya kake. Ina alaƙa wannan da wancan? To ka duba annabin Allah ka ce masa yaushe azaba za ta zo inda gaske kake. Wanda a duniya ba ma iya wa ƴan uwan ma irin wannan tambayar. A rayuwar duniya wanda ka san mutumin nan mai gaskiya ne, ga kaza yake, ga kaza yake, zo ya ce mu kaza kaza. Ai za ku yi tanadi, sai ku yi tanadi. Idan abin kuka fuskanci na ma ku kwashe kayan kolin ku a garin ku, bar garin ku kwashe kayan kolin. In ka abin da zan a tsaya ne a yi wacce za a yi tawakkali ya kai tawakkali a tsaya a yi wacce za a yi. Kama annabi ya sai a tambaye shi a mata hadal wa'd in kuntum sadiq. Ka ji fa abin da ake ga annabin Allah. Yi isa dole mai da'awa a dole a shirya ka yi haƙuri da duk abin da zai zo ya abin da in ka sai haƙuri. Wa aina makanahu al'an? To in haka dan a ina suke yanzu? Tambayar dai wancan bata ƙare ba. Na ga wani misali can rayayi. Wa aina makanahu al'an? Yanzu a ina suke, a wanda dutsen suke? Fahal ya'uddu hadha alqa'ilu, me wannan magana za a ƙirga shi aqilan am yuhkamu bi safihin wa junudi, bi safihi wa jununihi? Bi ma za yuhkamu? Bi safihi wa jununihi. To wannan na cikin kunnan mahaukaci ne, amma ni na jin tsoron mahaukan shi. Me ya tsoron da nake ji? Kila ma informa ne. Ya shagalantar da ku saboda ku miƙe kafa an gama biyan shi.
Yanzu abin da za a yi dai kai kam sai an ga abin da zai faru. Dole dai a je a kulle ka tukuna sai bayan wannan lamarin ya kwaranye. Don ba wannan magana taka in ma an tafi daga nan ba za ka batta nan ba, za ka je ka ƙara kaza. Ba a san abin da za ka aika can ba. Hada wannan wal mukhbaru yumkinu sidquhu. Shi abun da aka ba da labari zai iya yiwa gaskiya ne gaskiyarsa, wa kadhibu zai iya yiwa ya zama ƙarya ne. Tunda duk abun da aka baka labari aka ce za a yi kaza, zai iya yiwa haka ne, zai iya yiwa ba haka ne ba. Wal adu qad yabdu lahu ghayruhu. Su wa'incan makiyan zai iya yiwa ma ba wurin wa'annan din za su zo ba, amma dai in an ce musu gashi gashi ai sai tanadi. Wa kada tanhallu azimatahu, kuma himman sama kan kwanci ya duba Allah ya sanya musu tsoro su yi nazari su yi nazari, kai mutanen garin nan suna da kaza, mun ji labarin an ba su kaza, mun ji labarin an ba su kaza, sun yi tanadi kaza, sun yi tanadi kaza, yaran su na wuri kaza sun shigo, menene sun shigo, daga nan ƙarshen ta fasa zuwa. Wahum kada yakunu bihim mana'a wa kada yakunu mana'atun bihim, suna iya zama akwai abun da yake hana masu yi, yudafi'una biha an anfusihim. Yi isa aka gansu suna ta tanadar makamai suna ta kaza, kila ma wani bukin ya kawo su. To amma kai ka ga mutane suna tanadi ba kwa shiri da su, kaga suna tanadi nan, ka je ka kwanta ka ce kila buki za su yi saboda kila kila. Fa kaifa biman kadzaba asdaqal khalqi. Jama'a, yaya wanda ya gaskata mafi gaskiya a halitta, al-ma'sumi fi qabrihi, wanda labarinsa tabbas ne, labarin annabi alladhi la yantiqu anil hawa, baya magana kan abin da yake so, ainihin bil make la yantiqu anil hawa bil azabil yaqini alladhi la madfa'a lahu, wanda babu matun kuɗa daga gare shi. Tunda in an ce ta baki wanda Allah yake ana ya je ba lafiya, Allah bai biyo mu, ba wani tsira yau. Lokacin da aka ja ka fara lugude wa duwatsu duwatsu wa Ka'aba wa Abraha kai suka fashe suna gudu ana ya me dai ya ce ba wuri. In za ka gudu ka gudu, ba ka gudu gafara. Allah ne ya kora ka ku Allah ya kora, waye zai tsaya fada da Allah? Ba zai yi ba, dole sai dai ka yi ta kai. To wannan azaba ta Allah ba mai ture ta, in dai ta danno sai dai in shi Allah da kansa ya dakatar da ita. La madfa lahu wala nasira minhu. Alaysa raddu khabarihi, soke maganan wannan ta annabin nan bi hujjati adami bayani, da bai yi bayani da dalilin bai yi bayanin waqata waqihi ba, min asfahi safahi, yana daga cikin haukan hauka. Aya ta 30 ku qul lahum, ka faɗa musu ya rasulullahi, mukhbiran bi waqati waqihi, kana mai ba su labarin zuwan lokacin wannan azaba alladhi la shakka fihi. Lakum mi'adu yau la tastakhiruna anhu sa'a wala tastaqdimun. Da ka fahdaru, ku ji tsoron wannan alƙawalin da aka muku da wannan wani zalikal yau. Wa addu lahu uddatahu, ku yi masa tanadi tanadinsa. Shi ko Allah la manja minhu illa ilaihi. Ba za a yi tanadi a gudu daga Allah, sai dai a gudu a koma ga Allah. Na'am.
وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. وقال الذين استكبروا
Akwai waƙa.
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
To, wa qala alladhina kafaru, haka kafirai suka ce wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko kuma suka ce wa Allah gaba ɗaya, dai kafiri kafiri, lan nu'mina bi hadha alquran, ba za mu taɓa imani da wannan Qur'ani ba, kwata kwata ba za mu gaskata wannan Qur'ani ba. Ai kaga gautocin mushrikai da ya za fazi'u ɗin nan da kansu da aka juya suka dawo suna cewa qaulul haqq, suna cewa Qur'ani shi yasa korewa da lan bai nuna har abada, ba har abada ne ba za su yi imani da wannan ba, su ga wuya ba. Kaga filin kiyama da suka ga rugurguza suka ga menene da kansu suka da aka ce me Allah ya ce a duda, suka ce ya faɗi gaskiya. Ɗaya daga cikin manuni. To saboda haka na wani ka suna ce lan nu'mina bi hadha alquran, sun ci sun koshi, sun ci arzikin Allah, sun koshi da arzikin Allah, sun yi aure, sun yi jima'i, sun hayayyafa, sun tara dukiya, sun tara samari. Saboda haka nan lan nu'mina bi hadha alquran. Ikon Allah. To ai Qur'anin ba shine farko ba, suka ce wala billadhi baina yadayhi, haka wanda yake gaba gare shi ba. Kaga wannan ɓangaren su Aristotle, a Plato, su ne gaba ɗaya ba su yadda ba da Allah ba tukuna. Mutum da wanda bai yadda da Alkur'ani ba, bai yadda da Taurata ba, bai yadda da Injilu ba, aka san bai cikin lissafi, yana cikin wa'incan baƙaƙen arnan ba ko baƙaƙe ba, mugayen arnan. Kwata-kwata ba su yadda da wani Ƙur'ani ba ko wani wanda aka saukar kafin Ƙur'ani. Su ba addini a wurinsu. Duniya duniya ce kawai, na mutu wa na haya wa ma yuhlikuna illa dahar. Wala billadhi bayna yadayhi. To wannan magana ta tsaya a nan. Allah ta ce mai karatu ko kuma ya Rasulullahi, walau tara idh zalimuna, da za ka ga wa'annan azzalumai, da a ce za a je filin kiyama wannan maganan da suka faɗi, ai munafuki zai faɗi magana bai san za a dawo da ita ba. Kaga ga Allah ga manzon Allah a maimaita maganan da suka yi, ko ne kuka ce sai ga maganan an roro ta an dawo da ita. Lan nu'mina bi hadha alquran wala billadhi bayna yadayhi. Sai Allah ya kalle su haka, su kalli Allah. Ai kaga maganan haba a ce musu haka aka yi da ku, haka kun faɗi, to ga ma maganan wurin ya yi shaida. Yace da za ka gansu tsaye-tsaye, kai da ka ga tashin hankali. Wanne iri? Ai an taɓa tsitsiye makareci a gabanka. Daga ya yi shiru. Can ƙarshe kana shirin yi ƙaryata sai dinga ce ai haƙuri. Ni ban san maganan za ta yi zafi haka ba. A yi haƙuri. Ana zagi, ana kaman a taso a take shi, amma yana a yi haƙuri. Ni ban san maganan ta kai haka ba. To har gaban Allah wannan sai ta zo, don za a zo a tsaye da sosai. Yayin da mutum yake faɗin magana ɗauka yake ba komai. Ɗauka yake ba komai. Kila yayin da gina magana yana in sama da ƙasa za ta haɗe. To kaza kaza ne, in ba za a iya faɗi ba shi ya faɗi ya sace. Sai gashi yana ba da haƙuri, a yi haƙuri.
Ai haƙuri, Allah ya abin ƙuruciya ce. Ƙuruciya ce. Da gemu da farin gemu, komai da komai, har yanzu ƙuruciya ce. To wannan abu sai a lahira za a gaishe. Shine yake cewa walau tara idh zalimuna, lokacin wa'innan azzalumai mawqufuna inda rabbihim, an tsatsayar da su wurin ubangijinsu. Kamar za a bar su masu ci gaba da maga su tsaye amma a junansu kafin a gabatar da kes ɗinsu. Ga mabiya, ga wa'inda aka bi, ga shugabanni, ga mabiyansu. Duk ihun da ake nan babu yanzu. A juna kafin ma Allah ya zo yi magana akan suna ce ku da tsinan kuka ja mana manyan banza manyan gofi, ba ku jagorance mu ba. Su suna ce ƙarya kuke tsinannu, ku batattu ne, dama halitta ko ta ɓata ce hi isa da aka kira ku. Mun muku dole ne. Akwai wanda muka biyo cikin gida muka kama muka ɗaure muka ce biyo mu. Ana ta wannan attabu haka ce haka za ka same su ya rasu. Yanzu ka kalli sura ai kaman kana kallon ta ga sunan. Sai dai Allah laisa ka mithlihi shay. Amma su dai kana kallon irin su tsirara. Inda rabbi yarji'u ba'dhum, ba magana ba ne ba. Yarji'u ba'dhum ila ba'dhin al-qawl. Sashi na maidawa yarji'u ba'dhum al-qawla ila al-ba'd. Sashi na maidawa juna magana. Mabiya suna neman shugabanni a miƙo musu su yayyaga su su tattaka su sun cuce su. Wannan mai wa'azin haka ya dinga bin mu gida gida, ina menene wani dan wuta ne, kaza wuta ne, kaza wuta ne, sai gashi an waye gari shine dan wutan. Ko wannan shugaban yana cewa ku rabu da addinin musulunci shi kawo ci baya. Yanzu da za ku ba addini za mu iya yin kaza, maimakon mu yi maka maka masallatai mu yi mai supermarket, manya manyan supermarket. Kasa wanda ya kalli masallacin mu da yake ce zai kyau da supermarket. Za a yi asaran kuɗi yanzu, ina ganin wannan sama ma haka ne, sama ma haka ne. To yanzu Alhaji ina za ku samu jama'an da za ku sa a ciki? Ni na can gefe na jin su. Malam muna da jahilai. In ko yana sani ba jahili ne ba, to mulhidi ne, arne ne na gidi a gidan musulmai. Tunda har ina naɗe da rawani. Arne ne na gidi. To amma muna gudun ce masa arne ne, kila ko ba arne ne ba, an taso ba a iya komai ba. Ta bakin wani dan uwa da an yi magana an yi magana ta tafi sai ce malam ba irin wannan littattafan ne muke karantawa ba da, kuma ba irin wannan karatun da kake ake mana ba. Inda irin wannan ake mana da mun aje wani abu. To ba komai, ku tashi yanzu mu buga mu gani. Shi da mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'dhin al-qawla. Yaqulu alladhina istud'ifu, mabiya kenan wanda aka taka su, a kira su da 50,000 50,000, su wuni ihe ihe, su huni sara gariyo akan kwalta, ba ci ba sha ba karatu ba kaza. Kila ko an taɓa shaye-shaye da hisa ake abin gan mutum cire salansa ya hau kan mashin ɗin a tsaye ta kuza gudu. Wani yuntsulo kai daban kafar daban ko labarin sa ba. Ya mutu a banza malai. Haka 50,000 in mata kai gaya bandar ɗaya an raba muku bandir bandir shi kenan kuɗi sun samu yau yau da abin nan da sha da ya je a raka za a je gari kaza za a je gari kaza. Mashin ɗinka nawa ne? To shi kenan ga kuɗinsa ga mai sha sauran ka sauke. To wa'annan mabiyan na haka za su kaga gobe kiyama suna neman shugabanninsu. Wani ka halaka mu, ka nuna mana kaza, kai ka ce mana mu zo kaza, wannan shine hanya mafita a gidan rediyo propaganda, internet propaganda, waye waye ko jarida propaganda, pamphlet propaganda ga ta nan. To wa'inda aka taka lillazina istakbaru za su ce wa wa'incan manya manyan shugabannin malaman ne ko hukumomin ne. Don ma afsada dino illa al-muluk wa ahbaru su'in wa ruhbanuha. Ba wanda ya bata addinin mala'irin sarakuna, gwamnati da mugayen malamai da mugayen masu bautan Allah, duk su suka zo suka bi ta kansu suka jagwalgwala komai, matasa suka rasa komai.
Maganan addini ba a sani ba, addini ne yake tangaririya tsakanin jahilai. Al-islam bayna jahli abana'i wa ajzi ulama'i. Da wanda suke so su addini ba su iya komai ba. Su kuma malaman sun kasa koyawa waɗannan jahilan ɗin addini. Haka ka zauna ake bandan bandan. Bandan bandan shi isa ai aka kare ba addini sai lacca. Lacca ce, in ka iya lacca shi kenan, ka ji gidan rediyo, ka ji wannan magana, ka ji wancan magana, ka ji wannan magana, a tara jama'a ka ɗauko ka zo ka zauna. A ya gidan rediyo na gani a shabaka kaza an ce kaza, a wuri kaza an ce kaza, shi ko shi kenan karatu ya koma shabaka. Laula antum lakunna mu'minin. Shugabanni ba don ku ba da mun zama mu'minai. Wayonsu a nan aiwa shugabanni azaba, su kuma ce ku tafi aljanna ba ku. Tabbe ba ku shirya ba mabiya. Qala alladhina istakbaru, duk wannan ana magana a gaban Allah. Masu girman kai ma'ana manya kenan, manyan ƙasar a maluntaka, manyan ne a wurin dukiya, manyan ne a wurin mulki, wanda suka ɗaure gindi ake fasadin da ake yi. Istakbaru lillazina istud'ifu, suke gaya wa'annan talakawa. Mamaki. Anahnu sadadnakum. Kaga faɗa fa za a yi. Mu ne ma muka hana ku bi, mu ne muka tare ku daga bin Allah. Anil huda ba da idh ja'akum, bayan an zo an gaya maku, ban mu hana ku ba. Wa muka tursasawa, ma muka wanda yake fitowa muka je gida muka ɗauko shi. Bal kuntum mujrimi. Kuma masu laifi ne irin ba wanda za a ƙyale. Ubangiji duk ya sani mugaye muke. Mu shugabanni mugaye muke, kuma talakawan mugaye kuke. Masu san banza. Duk muka taru. Dan haka nan suna faɗin hujjoji wa junansu kawai dai wannan bai yarda da wannan ba, wannan bai yarda da wannan ba. Allah bai ce musu komai ba. Wa qala alladhina istud'ifu, su wa'annan talakawan suka tafi suna cewa lil ladina istakbaru, suna cewa wa'annan manyan, bal makarul layli wan nahari idh ta'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Idan ba ku kama mu ba kuka kai mu cikin ku, ai makircin da kuke yi dare da rana. Bal makarul layli. Kaga yanzu misalin kana fa kwance a ɗaki, ga bango na yana baka labarin yadda aka yi. Da bayan Allah mutanen da ya suka gano makarul layli. Sai dai irin wanda ake kullawa ɗin a tashi daga nan a tashi mutum je riga sa, a tashi mutum je sabon bibi, tashi wancan je ya Zaria, ya jiyo kaza ya ɗauko, ya je gangara ya kai Kano ya ɗauko shi ne. Yanzu ake makarul layli. Ana gama sallar isha in ma an yi ta daddafe. Duk wani dottijo da kake ganinsa da mutunci in ka je gidansa sai ka tadda ga bango yana hira da bango. Ko? Katon TV nan yadi nawa? Kamar ku gaya mini. Abun kunnawan yana hana shi. Kokos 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 ya koma can. Kokos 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 ya koma can. Wannan ɗan ƙaramin ƙwaron ina bi kur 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 ya can ya fasa masa nan, in ya ga bai masa bai fasa can, ina nan daga nan har sai ya samo inda yake so ya zauna yana kallon makarun laili. Yanzu wani gidan ne ba wannan makarun laili? Ya za a yi kana da wannan makarun laili ka tsaya kai ƙiyamun laili ka ce za ka sauka? Kai ɗanka ya hadda Ƙur'ani ka sayo laptop ka bashi. Ai ba ka sayi laptop ka bashi sai dai in aikin laptop ɗin ta kama. Yanzu ya kama aiki, ya zama dole yana jami'a, sai an haɗa da kaza, sai an haɗa kaza. Bayan ka gama nuna masa sharrorin da ke ciki, sannan ka ce wannan abu silahu ne zul haddaini, zai zama ajalinka, zai zama tsirarka. To ka yi amfani da shi ya zama nasararka, kar ka yi amfani da shi ya zama ajalinka. Ka kalla ka duba ka yi aikin da aka saka, daga nan ya ishe ka. Sauran tarkacen bolar ka bar musu shi. Sunan zama ai bola ko yanan gizo. A jik ba ka saba ka shiga yanan gizo ba, tun daga shi nan a waya ma yanzu ana gana bangon ƙauyenci ne da na hannu. Kana kwance zaka kana kuma kana tutiyan kai musulmi ne har ka makara. Idan ka makara aka bibiya wani labari ne Allah jiya na ga wata drama na kasa bacci da na ganta har ƙarshe.
Amma gurin aiki ba fashi. Makarun laili. Kai, wannan makarun laili babba ne, tsumangen kan hanya ne ya maki kusan tuka. Makarun laili. Da daddare da a juna ma kaza. Shi yasa kila hadisi ke cewa mutum zai wayi gari ina musulmi, da yamma ya zama kafiri, ko ya wayi yamma ina musulmi, kafin gari ya waye ya koma kafiri. Saboda makarun laili wannan nahari. Makarun laili daban, makarun nahari daban. Wannan nahari. Idh ta'muruna, a ciki muke samun saƙonni, kuna umurtar mu a an nakfura billah, mu rabu da Allah. Ba ku ji ba shugabanni na cewa har da cikin su akwai mai da'awan ilimi ne zai ce a rabu da addini, shi ka mana ci baya. Ƙasa kaza ba ta goge ba sai da ta watsar da addini, kalli China ba ta zama kaza ba sai da ta watsar da addini. Yanzu duk abin da ke damu mu, duk inda ka taba Allah, duk inda ka taba Allah, komai haram, komai haram, to ya zai a ci gaba? To ka yi ƙarya. Addini ne ya ƙarfafa ma gwiwa kai addini. Yau kalu gare bale gare ko samari masu addini, ko tsaya ku aikata abin da wa'ancan din ba su aikata ba. Duk abin da ka ɗauko ku yi shi a bakin ranki. Ka gano ga addinin kuma ga aikin. Abu to a buga bar kasan waje mu buga a nan mu gani. Kuna da makaranta, muna da makaranta. Aji nawa kuke da shi, aji nawa muke da shi? Ku daina karatu a bukka. Ku daina karatu a me yake da suna a baranda. Ku tsaya ku nemi kuɗi, ku daina tunanin a yi saukar karatu a kashe. Ku daina tunanin a yi saukar karatu a shirya damfara, kuɗin haram a haram suke tafiya. Da wannan ajo da kuke a sauka ana tara muku 'ya'yan masu karatu, 'ya'yan kaza, wannan bai sa ku gina musulunci da shi, ƙarya ce, kuma ƙarya a banza take tafiya. Ku tsaya ku tara taro sisin ku, taro sisin ku, taro sisin ku, kada ku kalla ku ce ba yawa, Allah ne mai in ya sa masa albarka. Muna jira ran da Allah zai ɗiga masa albarka, ran da Allah ya ɗiga masa albarka malam za ka yi mamaki. Kuna ga kun kai to yanzu an gama sayan floating, ana ta murna, ana ba floating ba a gini mu gani ci au. Wanda ya ba da kuɗin floating zai ba da kuɗin gini. Kuna tona fandisho, kuna fara tonon fandisho, ƙarshe Allah ya tashi iko sa sai ka ga yana ce ga wata tsohuwa su ɗauko ga buhu ɗaya ku haɗa da shi. Wannan na ga bulak uku ɗina. Wancan na wuce ce wai me za ku yi ne a nan wurin ɗin? Ta yi makaranta muke, ku tsaya da Allah ka ku ɓata ta. Ina zuwa. Eh, na zane. Ba a yi zane ba, ba mu kai martaban zane ba, ce to ku bari a zana, yi mai kyau. Yi kama yi gama ce ni ma turo ne akai. Ni ba ni na yi ba, turo ne akai. To wa i turo ka ce, ah to dole ne in gaya muku? Ai tsaurin idon yayi yawa. Kila dai shi ne kila ho ku tafi. Maza dai ku je ku yi canke canke inda za ku halaka. Ku ci gaba da karatun ku. Shi ina so ne Allah ya gani. Mutum nan aka samu ka da misalan da na shirya misalan da na buga muku misalan barkatai. Amma ina tuna masallaci wannan yana je mango yana ce lokacin da muka rusa masallaci wallahi ba mai siminti. Muka rusa masallacin kai muka kama kafan da shi. Wani kafin ta ya zo zai wuce a rusha shi kuka yi, to in kuka samu kwano da katako gani. Ni kuma kyauta zan yi aiki ban da kuɗin da zan ba ku. Wancan yi juya ya ce to sai ga tifar yashi, sai ga dutse, sai ga menene. A taƙaice dai masallacin na tabbas bai kwana 7 ba suka tada masallacin. Kuma ku wanke zukatan ku. Sai dai ku ba dole ya samu irin yadda wancan ya samu ba. Allah shi ya san ta inda zai biya ma buƙata. Kada ka ga wannan ya fi ta nan ya samu biyan buƙata ka ce kai ma sai ka samu biyan buƙata ta wannan hanyar, kila kai ba ita ce ba. Tsaya inda kake kai shiru kai ta bugawa, ko da ka kwana suna nan haka shekara ba wanda ke ma komai, ana suna karuwa halal. Muddin taro da sisi na karuwa, suna karuwa ku ba damuwa. Tabbas wannan aikin sai Allah ya yi shi. Ko kana raye ko ka mutu, Allah sai ya yi wannan aikin dai. Sai dai babu Allah a zuci. Wannan makarun laili wannan hari ɗin nan. Idh ta'muruna na an nakfura billah wa naj'ala lahu andada. Musajja masa kishiyoyi.
To lokacin ana ta mai kaga ai sun wanke wancan magana. Shugabanni suna cewa gaba ɗaya muke, gaba ɗaya za mana azaba. Wannan suka sake zuwa suka keɓe kansu, ba sa ciki, ai kun yi kaza, ai kun yi kaza, kwatsam sai ga mai majalisar biyar. A ƙarshe wa asarrun nadamata, kowa ya rufe nadamarsa. Tunda ya yarda ya halaka, yanzu dai ba inda za a je, wuta za a. Nan mutum zai ci jiya zace kai ya laita ni takassu ma'ar rasuli sabila. Wa sarrun nadama lamma ra'aw al'azab, da suka ga azaba an mirgino da jahannama daga inda take. Waje allal aghlala, muka fara sa sarƙoƙi fi anaqil ladina kafaru. Tunda iyakar duniya ce gaba ɗaya. Kawai anna an fara ɗauko a kama wannan abu zuba masa sarƙa 70 zira'a. Wannan annan ya ɗauko a sa masa, tun da annan za a yi su kima-kima. Fatar jikin ɗan wuta ana tafiya kwana kaza. Ƙirjinsa da muka kwatanta daga gari kaza ne zuwa gari kaza, lokacin tunda muna karatu a nitse, tafiyan kwana kaza shi ne muka kiyastawa za ta je gari kaza. Kan ɗan wuta ya fi dutsen Uhudu girma. Kan a kai haƙori ne, haƙori ne ba kan ba, haƙori ne ya fi dutsen Uhudu. Tsawonsa daga sama zuwa ƙasa kilomita 1, faɗinsa kilomita 6, kamar da Bukar Aljazairi ya faɗi a littafinsa Al-Mumin, Aqidatul Mu'min. To kowanne akwai haƙori 32 a ciki, kamar dutsen Uhudu. Kaga tudu wajen kilomita shi me yake da suna kilomita mil 1 sau 34, nan ne haƙwarin inda aka ajiye. Faɗinsa kuma kowanne zai kai 6. To yaya kan da zai rufe shi? A nan duniya ba abin da za a yi wa ɗan wuta azaba da shi a nan cikin duniya. Wanda dole za ka kwala masa? Sai dai mala'iku. Mala'iku a lokacin zai ɗauke shi da hannu ɗaya ya wujijjiga jibga ta ƙasa. Mala'iku Allah su faɗo daga inda aka umarta su, su ɗauki wannan su sa masa sarƙa a wuya ta inda za a wuce da shi gidan azaba. Wancan ma haka, waccar ma haka matar, wa'incan ma haka, maza da matarsu wanda suka tsaya suka hana ruwa gudu, haka nan za a sa sarƙoƙi. Bayan magana yanzu ta ƙare, an gama hisabi, kowa ya riga ya gama komansa. Wannan duk surutu ne, menene bayan hari? Ihu ne bayan hari ko? Ba an gama hari, an gama fashe, su tafi a fara ihu ihu, barayi barayi, bayan sun gama kashe a yan anguwa a shiru kawai. Waja'alna al-aghlala fi a'naqil ladina kafaru. Cikin masallaci ne ko? To. Waja'alna al-aghlala fi a'naqil ladina kafaru. Hal yujzauna, ba a saka musu ba da wani mummunan abu ba, ba a cuce su ba, illa ma kanu ya'malu, sai abin da suke aikatawa. Kai, aiki na lahira ko kuma aiki na gabanmu mu ɗin nan da cikin nan masallaci, tun da duk abin da ake a duniya idan baka tsira ba ai komai ba. Aiki da gabanmu yan wannan zamani, ba tsaya mu yi abin da ya cancance mu. Ina ganin ba zai karu ba ko a haƙura a haka. Alaikum salam. Amma dai da an kulle ina zuwa barin gari shida ko? Shi ne shida. Saboda yan uwankan nan a ruwa a hanya suke shan ruwa, akwai tausayi. Eh? Ku daina motsi.
Biyayya gare su zai sa su zuwa gidan halaka.
Eh.
A misali shi ne wani yana duba shi babba ne kuma yana ganin cewa ya girma, sai misali mace akwai mace ila ta kai irin kamar shekara 70 ko 80, a yawanci sai ya riƙa ba ta hannu cewa su gaisa, kuma a haɗi ba ainihin matarsa ce wacce shi yake aure da ita. Misali a ce matan yayansa da kuma matan ƙaninsa, amma kuma tsohuwa ce ko kuma shi ma ya tsufa, amma kuma suna irin wannan buƙata. Sai ka mai magana yana nuna cewa a kai shi yana ganin shekarunta a wuce sha'awa, shi ma ya wuce sha'awa. Yaya wannan matsala ce kasancewa?
Maganar banza ce kawai daga wurin yan iska. Ba ta da wani magana a wannan banza ba ta buƙata komai inda kuka yi. Ba ga hadisin annabi ba, ba wani wanda zai haɗu tsakanin namiji da mace face shi ɗaya zama na uku. In tsohuwa ce da ɗan ƙaramin yaro, sau nawa wata za ka ga jariba Hausa karantar da mata da ga mace tana ta kuka, me ya faru? Ce lokacin ina kaza na ɗauki yaro na yi ta kaza da shi. Fasikai ne dama. Amma babu yadda za ka yi hannu da wata mace ba muharrama ba. Muharrama ce kaɗai ba za ka yi hannu da ita ba. Kuma sannan ka'ida na ce la ta'ata li makhluqi fi ma sirka. In ma man ka ce ta ce yi hannu da wancan, wannan babu kawai ce a'a ma muharram ba ki da iko akan wannan. Kina da iko a harkar duniya. Abinci kike nema irin wanda kike so za a kawo daidai gwargwado. Menene ba kya so ai kaza shi kenan zan yi. Aiki ne kika sami zo ka je gari kaza ka nemo dangi kaza shi kenan ka tashi ka je ka samu lada. Amma la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba maganan a cewar in an kai lokaci kaza an daina sha'awa. Babu shi. Baka ji ba ana Allah ya tsine wa tsoho mai zina ba? To kuma ya za aka ce wal yadani ta zinya ne? Maganar dai ta kullo daga jahilci ne ma. Isa bata dace ba ta amsa ba. Hannu na zina, ido na zina, kafa na zina. Hannu idan mutum ya hannu da wace ya zina da ita. Komai tsufanta. In ba muharrama ba. Uwar shi ce, yar shi ce. Hatta yanzu muna tuku akwai mushkiloli da suke tasowa, ya kamata an yi itirazatu akan yaro da ya da uwa. Ya ɗa da uwa akwai mushkiloli yanzu. An tambaye ni a nan masallacin wani yayi wa uwarsa ya yayi wa uwarsa ciki. Yanzu ya za a yi? Menene hukunci? Kaza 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 kaza. Ina nuna irin wannan abu ma yanzu ma irin wannan magana ma a daina kawo ta kwata kwata. Ɗa ne yi wa uwarsa ciki. Kuma tambayan da suke ba wai tambayan yaya za a yi ba, yaya a zub da cikin ka a jikunya ko a bar ciki. Na tashi zan kori magana ɗin fatattake magana ta ce wallahi ni aka tambaya. Muna koyarwa yadda kake ce bana mu je mu koyar ɗin nan ga tambayan da aka tambaye ni. Al'umman da ta kai haka ai kuma Allah ya sauƙaƙe. Duk inda baka tsamman jahilci ko so suke su shigar da jahilci. Hi isa ko tambaya waye za ka karɓi? Ka karɓi ilimi ko malamin addini ne aka yi tafsiri aka gama ice babu komai baka ta sa ka ta haka wurin tafsirin sa har abada. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.